Karatu na 386, Magajin Wilberforce. Kusan a lokaci ɗaya da waɗannan hargitse-hargitse da hare-hare suke faruwa a doron ƙasa ta farko, abubuwa da yawa ne suke faruwa. A daidai wannan lokaci akwai wata ƙofa a can daga ƙuryar kudu maso yamma a babbar fadar Wilberforce, inda dukkanin iyalin Wilberforce suke rayuwa tare da yake mulki. Wata sifa ce ta buɗe wannan ƙofa ta fito. Ita kanta ƙofar idan kai mata duba na tsanaki za ka ga cewa ‘yar ƙarama ce, domin kuwa wannan sifa sai da ta durƙusa sannan ta samu ta fito. Duk kuwa da cewa sifar ba wani tsayi ne da ita ba, daidai da daidai za ka iya cewa ba ta fi tsawon mita 1.8 ba. Sifar tana sanye ne da doguwar riga mai hula wadda ta rufe jikinta gabaki ɗaya. Za ka sha wahala kafin ka bambance mace ce ko namiji. Ta ɗan juya ta kalli wannan ƙofa. Ƙofar an riga an sumunce wajenta ta yanayin yadda gabaki ɗaya launin dutsen da ya gina katangar wajen shi ne ya gina. Saboda haka dai abu ne mai sauƙi kowa ya gane cewa wannan sihirtacciyar ƙofa ce, irin sihirtattun ƙofofin nan wanda akan samu a gidaje na manya da na sarauta. Saboda shirin ko ta kwana, ko mene ne ya fito da wannan sifa ta cikin wannan ƙofa? Da sauri sifar ta ci gaba da tafiya. Abin mamaki, yadda take ɗaga ƙafarta da yadda take ajiye ta babu alamun hanzari a ciki, to amma kuma duk bayan daƙiƙu sai ka ga ta yi tafiya mai nisan gaske. Tabbas akwai alamu na ɗaure ƙasa. Ba jimawa idan ka waiwaya baya za ka hango gabaki ɗaya ta riga ta ƙule, ba ma ka hango fadar da ta fito daga ciki. Ta ci gaba da tafiya tsawon lokaci kafin dai ta ƙarasa cikin gari inda ragowar mutane suke rayuwa. Kasancewar akwai nisa tsakanin ita kanta fadar ta Wilberforce da kuma ragowar gidaje. Ba don komai ya sa aka yi wannan shiri ba shi ne saboda dama dai tun can haka shirin fadar Sarki Eriyon take. Kuma abu ne wanda yake rubuce cewa ita fadar dole ne a nisanta ta da ragowar gidajen mutane saboda dalilai masu yawa. Ita kanta izzar da take tashi daga cikin fadar da irin tsarin jikin mutane gama gari ba lallai ba ne ya ɗauki irin wannan izza. Da kuma dalilai na tsaro da sauran al'amura. Akwai rubuce-rubuce da aka gano na tun daga wancan zamani wanda suke bayani akan cewa a kowane lokaci fadar za a iya ƙara mata girma. Idan ya zamana ta yi kusa da gidaje na jama'a a wannan lokaci da aka tashi ƙara wa fadar girma, zai zama an samu tangarɗa tsakanin fadar da mutanen gari. Dukkanin dai wannan dalilai ne wanda suka sa za ka ga akwai nisa na sama da tafiyar kilomita 100 tsakanin ita kanta fadar da ragowar gidajen jama'a. To amma a hakan ma za ka ga har yanzu ba ta kai tsohuwar fadar Ururu girma ba, musamman tunda Ururun fadar su guda biyu ce, suna da wata a sama suna kuma da ta ƙasa. Ta ƙasan ma ba zama suke a ciki ba. Amma kuma duk da haka ita ma ta ci waje, sai dai idan ka kwatanta da girman doron ƙasar ta farko za ka ga wannan girman ba wani abu ba ne. Wannan halitta ta ci gaba da tafiya, ba jimawa ta ƙaraso gari na biyu wanda yake nesa da fadar. Tana zuwa ta biya kuɗi ta shiga ƙofar Echigan. Ta ƙara bayyana a gari na gaba, shi ma gari na gaban ƙarasawa ta yi, amma kuma a wannan lokaci saɓanin waccan ƙofa ta farko babu gama garin mutane a wannan ƙofar Echigan ɗin da ta dosa. Ga dukkan alamu ƙofa ce ta musamman, domin kuwa sojoji ne sanye da kayan yaƙi, fararen riguna dogaye wanda aka yi wa ado da alamar takobi, takobin kuma aka yi zanenta da ruwan ja. Duk wanda ya ga wannan kayan a wannan zamani ya san kaya ne na musamman wanda rundunar King's Legion suke sawa.
Saboda haka dai tun daga nesa suka fara ɗaga wa wannan sufa hannu ta ɗaga ta dakata. Kafin ma ta ƙaraso tuni wasu daga cikinsu sun zare makamai. Kasancewar halin da ake ciki, tabbas ba za su bari wani ya ƙaraso wannan ƙofa ba, domin dai wannan ƙofa tana ɗaya daga cikin ƙofofi na Echigan na musamman wanda za su ɗauki mutum daga doron ƙasa ta farko ƙarasar da shi zuwa doron ƙasashen ƙasa. Tuni umarni ya sauka akan buƙatar a ƙara tsaro a wannan waje. Yawancin lokuta za ka samu cewa ba a samun deba sama da biyar suna gadi a wannan ƙofa a lokaci ɗaya. Yawanci deba biyar ne suke yi da safe, sannan sai su tafi su je su huta, su ba wa biyar da rana, sai kuma biyar da daddare. Amma a wannan lokaci deba ne guda 10 suke kai komo a wajen. Uku daga ciki su ne suka zare makami suka dakatar da wannan sufa. Sufar ba ta tsaya ba, maimakon haka kawai sai ta ɗaga hannunta. Kan hannunta akwai wani kati da aka samar bayan an kankare dutse an maida shi kamar fefe. Akwai hoto na zane a kan katin, akwai kuma suna. Ta jefa musu katin, ɗaya daga cikinsu ya miƙa hannu ya cafe ya kuma kalli sunan da aka sa. Cikin ƙanƙanin lokaci hannunsa ya fara karkarwa kafin dai ya rusuna ya buɗe hanya. Su ma ragowar sun ga sunan da yake jikin katin. Saboda haka dai da sauri suka rusuna suka gaisuwa kafin dai su buɗe wannan sufa hanya ta wuce. Sufar ta karɓi katin ba tare da ta ce komai ba, ta kuma ƙarasa ƙofar ta shige, ta ƙarasa zuwa doron ƙasashen ƙasa. Bayan ta tafi ma ba su ce komai ba, sai bayan kimanin wajen minti 1 sun tabbatar ba za ta ji su ba. Sannan shugaban nasu ya ajiye goron ajiyar zuciya. Mun tsallake zuciya da baya, mun tsallake rijiya da baya. Da a ce mun san ita ce, ai da ba za ma mu yi tunanin tsaida ita ba. To amma kuma me yake faruwa? Me za ta je yi ƙasashen ƙasa? Na yi tunanin ita ce za ta fita sahu na farko na yaƙi, idan dai labaran da suke zagayawa gaskiya ne. Tuni yaƙi ya kaure tsakanin mutanenmu a can ɓangaren yamma. To kai yanzu kai da kake nan, ya za a yi ka san abubuwan da suke faruwa a gidan manya? Kai dai kawai mu ci gaba da gadi. Mu dai gode wa Allah da ya sa ba mu yi mata wani abu ba, domin kuwa da yanzu ba wannan zancen ake ba. Dukkaninsu in ka kula za ka ga akwai alamu na gumi a kan goshinsu. Kuma dai wace ce waccan sifa a yanzu sun tabbatar da cewa mace ce, kuma sun ma san wace ce. Ita kuwa sifar bayyana ce a can cikin wata ƙofa, a nan ma mutane ne suke gadi. Da ƙara nuna wannan kati nata na shaida kafin dai su bari ta shige. A waje na gaba da ta bayyana, ta bayyana ne a kan ruwan bango. A kan ruwan bangon kuma akwai jirage da yawa da suke zaune a wajen suna jira. Kowane jirgi za ka ga akwai tambarin Miura a jiki. Tambarin Miura wanda yake a zagaye yake da rubuce-rubuce na yaren Wilburish. Wannan tambari tambari ne na gidan Wilberforce. Saboda haka dai dukkanin jiragen ma an ƙera su ne a cikin shekaru 10 nan domin amfanin gidan Wilberforce da kuma mutanensu. Ta ƙarasa ta zaɓi jirgi ɗaya. Jirgin shi kansa jirgi ne da zai ɗauki mutane aƙalla 1000, to amma ita kaɗai ta shiga jirgin. Dukkanin jiragen da izza suke amfani, saboda haka ta ɗan saka izzarta kaɗan a cikin jirgin, jirgin ya fara tafiya. Ta doshi doron ƙasa ta biyu, domin a daidai gaɓar da take akwai tafiya mai nisa kafin ma ta ƙarasa doron ƙasa ta biyu. To amma abin mamaki, jirgin da tsananin gudu ya fara tafiya. Daga dukkanin ƙiyasi ba za ta ɗauki lokaci ba kafin ta ƙarasa doron ƙasa ta biyu, ko ina wannan sifa za ta je. Idan muka motsa ƙasa can doron ƙasa ta huɗu a kan ruwan bango, za mu tarar da cewa wani babban tsibiri ne a wajen.
Wanda idan da za ka lura za ka ga ko kaɗan bai ma cancanta a kira shi da tsibiri ba, domin ko dai jirage ne kawai a ajiye a wajen suka maida wajen ya koma kamar wani ɗan ƙaramin gari a kan tsibiri. Amma a zahiri dukkaninsu a kan ruwa suke, babu ƙasa wadda za ta iya samar da tsibiri na zahiri. A daidai wannan lokaci a cikin ɗaya daga cikin manyan jiragen da suke wajen, wasu mutane ne guda uku suke ta tattaunawa suna dariya suna tsokanar ɗaya daga cikinsu. Biyu daga cikinsu za ka samu gabaki ɗaya samari ne. Idan da za ka matso kusa sosai za ka ga ɗaya ba wani ba ne ba illa Inara. Inara dai ɗalibi a wajen Ahmad Wilberforce Terrible Factor. Ɗaya kuma mutum ne wanda yake baƙo, saurayi ne, kamanninsa ma akwai alamu na yarinta, duk da yake cewa cikin idanunsa akwai alamu da suke nuna ƙwarewa da kuma daɗewa ana yi, amma dai tabbas fatarsa da kamanninsa akwai yarinta a ciki, ko kaɗan ba zai girmi Inara ba idan dai a ido ne. Abin mamaki a daidai goshinsa akwai tambari na Miyura wanda yake ɗauke da lamba ta 10 da yaren Wilburish. Dukkaninsu wannan samari guda biyu suna tsokanar wani saurayi ne guda ɗaya. Shi ko wannan saurayi za ka ga ya ɗan haura matakin samartaka, domin ko tabbas dai shekarunsa a ido za su iya kaiwa 38 zuwa 40. A kan fuskarsa akwai alamu na girma wanda suka ɗan fara bayyana. Tabbas za ka iya cewa yayan waɗannan samarin ne guda biyu, amma yadda suke tsokanarsa ya fi kama da a ce abokai ne. Shi kansa idan da za ka masa kallo na tsanaki za ka ga alamun jinin Micro Nomada a jikinsa. Kuma da za ka ƙara matsawa kusa ka ji muryarsa ka ga kamanninsa za ka ga ba wani ba ne ba illa Micro Najinanu. Wato dai ɗa a wajen Sarki Micro Abbas marigayi. To wai kai me ya sa ba za ka je ka mata magana ba yanzu a daddale maganan nan? Ni in ka ba ni dama akwai mutanen da na sani wanda zan je in gaya musu, su kuma su gaya wa makusantanta, su kuma makusantanta su gaya mata. A ashe kai ma matsoraci ne, in ji Najinanu. Mutumin na farko da ya magana ba wani ba ne illa wannan saurayi mai lamba ta 10 a goshinsa. Najinanu ya kaɗa hannu, idan dai ba tsoro ba kai ka je ka gaya mata mana baki da baki. Ni zan je in gaya mata. A wannan lokaci Inara ne ya bugi ƙirji. Magana ce dai ta a sa lokaci a zo a yi bikin nan. Idan aka sa ranar ko shekara nawa aka sa mun san dai za ta zo. Ba dai kana son ta ba. To ni kawai ka bar min abin nan a hannuna. Ni zan je ne duk wani wata mai yiwuwa. Kada ma ka wani ji wata magana, kai ka ga abin da zan yi. Malamina zan je in samu. Matan nan dai ai dole dai za ta yi aure ko kuma har yanzu ba ta da wani masoyi a ƙasa sai kai. Mu je a samu, ya ma sunan wannan ɗan uwan naku, Kwamandan Baba Abbasu. Ko ma dai me sunansa, mu je ka haɗa ni da shi, mu je ya zama waliyinka. Kai ni fa ina ganin a ma je a ɗaura auren nan ba ma tare da ta sani ba, kawai sai dai ta dawo gida ta ji an ɗaura aure. Ko da jin wannan batu da Inara yake yi, sai kawai Yarima Najinanu ya girgiza kai da murmushi mai ɗaci a kan fuskarsa. Tabbas da a ce Hidayan za ta dawo gida ta ji an ɗaura mata aure ba tare da ta sani ba, da kuwa akwai yiwuwar ta zare takobinta ta tashi yaƙi a doron ƙasa na farko. Saboda haka dai shi dai yana ganin abin da ya fi kamata shi ne su ci gaba da lallaɓa ta. Suna lallaɓa ta suna bibiyar ta, wataƙila watan wata rana wannan budurwa mai yawan kyawu ta amince da batunsa a samu a ɗaura wannan aure. Saboda haka dai yana ganin garaje ba abu ba ne fa wanda ya kamata su yi shi. Kai fa na fuskanci tsoro ne yake damunka, in ji saurayin mai lamba ta 10.
Najinanu ya fashe da dariya ba tare da ya ce musu komai ba. Bayan ɗan lokaci dai suka gaji da tsokanarsa, aka ajiye maganar aurensa da Hidaya a gefe, a yayin da suka ɗauko takardu suka fara dubawa. Ruwa ya yi lafiya, in ji Inara. Tun dai bayan lokacin da aka kammala wancan yaƙi, a matsayinsa na wanda ya kasance tare da Ahmad tun daga farkon tafiyar har zuwa ƙarshe, shi kyautar da aka yi masa ita ce shi ne shugaban masu kula da duk wasu jirage da za su yi yawo a kan ruwan bango tun daga doron ƙasa ta biyu har zuwa doron ƙasa ta bakwai. Kai ba ma jiragen haya ba, duk wani jirgi na gida ne ko na sarauta ko na attajirai, sai ya yi rijista, sai ya biya kuɗin haraji tukun sannan zai yi yawo a kan wannan ruwa. Tun farkon lokaci, tun ma lokacin da aka fara rayuwa a kan wannan doron ƙasa, za ka iya cewa wannan hanya ta yin sufuri tsakanin ƙasashe ta hanyar wannan ruwan bango ita ce hanya mafi tsufa. Babban dalilin da ya sa mutane suka fi zaɓar ta duk da kuwa nisanta shi ne araha. Da kuma ma dai wasu a kai suke neman abincinsu, suna yin fatso, suna kama kifaye da sauran dodannin ruwa suna siyarwa. Saboda haka za ka iya cewa duk da yawaitar ƙofofin Echigan, kuɗin amfani da ruwan da jiragen ya fi sauƙi a kan ƙofar ta Echigan. Saboda haka har yanzu irin harajin da Inara yake tattarawa yana dawowa da shi gidan Wilberforce ba haraji ba ne ba kaɗan. Domin ko da kowane jirgi za a ce irid guda ɗaya za a dinga cajarsa a kwana ɗaya, to irid ne masu yawan gaske za a tara su marasa adadi. Kasancewar aikin za ka ga aiki ne mai yawan gaske, kuma shi Inara ya nuna cewa tabbas wannan aiki ya masa yawa, zai kuma hana shi yin sana'arsa ta tuƙin jirgi, wadda ita ce sana'ar da ya gada a wajen mahaifinsa. Domin kafin ma a ba shi muƙamin, tuni jirginsa da ya je ya bayar ajiya a doron ƙasa ta huɗu garin Bihanzin, ya je ya ɗauko jirgin nan ya sa aka gyara masa shi, dukkanin wasu ƙofofi wanda suka yi tsatsa aka wanke su, aka yi musu fenti, shi kansa jirgin aka yi masa fenti. Yana niyyar ya fara safara Ahmad ya masa wancan muƙami. Da fari ma cewa ya yi muƙamin nan dai a ba wa wani. Amma bayan doguwar tattaunawa da suka yi da Ahmad, ya haƙura ya karɓa. A ƙarshe Ahmad ya turo masa wannan saurayi mai lamba 10 a goshinsa, wanda shi ne mutum na ƙarshe a jerin magada Wilberforce da suke tawagar Taidara. Shi wannan saurayi sunansa Animal Laisi. Anima saurayi ne wanda yake ya daɗe a gidan Wilberforce, kuma za ka iya cewa shi ne mutum na ƙarshe wanda ya shigo wannan tawaga, ba don komai ba saboda kasancewar a tarihi dama su 10 ne, kuma guda ɗaya ta rasa ranta a wancan zamani wanda mahaifin Ikenga ya amfani da jininta ya sa aka kashe ta, aka shayar da Ikenga jinin domin dai ya ƙara wa ɗan nasa ƙarfi. Tun a lokacin magadan na Wilberforce sun ci gaba da kasancewa a matsayin mutane 9 har dai zuwa lokacin da aka kammala wancan yaƙi. Sai a ƙarshe ne aka gudanar da gasa, aka yi gwajin ƙwanji na izza, kuma a ƙarshe a dukkanin miliyoyin mutanen da aka gwada babu wanda ya nasara banda dai Animal Laisi. Saboda haka ya samu wannan muƙami na Alwilbasi, shi ma ya zama ɗaya daga cikin magada Wilberforce, ya zama mutum wanda yake magana da ikon doron ƙasa ta farko da kuma jinin Wilberforce. Ahmad ya haɗa shi da Inara ne ba don komai ba saboda dai ya taimaka wa Inaran wajen gudanar da mulki. Idan ma Inara yana so zai iya ci gaba da safara yana haya a jirgin ruwa, shi kuma Animal Laisi ya ci gaba da kulan masa da abubuwan da suke faruwa. To ko me ya kawo Najinanu cikin wannan tafiya? Za ka iya cewa Najinanu zama ne ya ishe shi a doron ƙasa ta farko, doron ƙasa ta biyu, inda ‘yar uwarsa Rabi take mulki. Saboda haka Ya fara zagayawa, idan ma ya je doron ƙasa ta farkon baya samun abin da yake so. A ƙarshe dai ya yanke shawara babu waɗanda jininsu ya haɗu da su irin Inara da Animal Laisi. Saboda haka dai shi ma ya dawo rayuwa a kan wannan ɗan waje da suka gina na jirage. Aka iya cewa sama da shekara 4 kenan waɗannan mutane suna tare kuma sun rigaya sun saba matuƙa. A daidai wannan lokaci da suke wannan tattaunawa, kawai sai suka ga an buɗe ƙofa. A cikin ɗakin da suke shi ne kusan ɗaki na uku a cikin jirgin, kuma akwai masu gadi da yawa, kuma tabbas duk wanda zai shigo sai ya nemi izini, domin kuwa dai dukkaninsu shugabanni ne wanda ko da ganinsu za a yi to fa sai an nemi iso. To amma wannan sifa da take shigowa ko kaɗan ba ta nemi izini ba. Da dama ma daga cikinsu ba sa jin yanayin ƙarfin izzarta, saboda haka dai suka kai hannu kan makamansu. Sai dai kuma a wannan lokaci ne sifar ta ja hular da take kanta, fuskarta ta bayyana. Dukkaninsu buɗe baki suka yi suka zare ido, domin kuwa dai sun gane wace ce wannan sifa. Mu haɗu a karatu na gaba.